Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalin ta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, amma kuma budurwar nan taka ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Haka zalika, ko kuma kana da budurwa kuna soyayya da ita, haka kawai sai ta juya ma baya, haka kawai sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin. Wani kuma za ka ga yana soyayya da budurwarsa, tana son sa, yana son ta. Sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta da karkata kansa, don har kana so ta dawo gare ka, ka yi wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to fa za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. To idan ka zo da asuba an yi sallah da kai a cikin jam'i, bayan an idar da sallah, za ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100.
Bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To da asuba sai ka yi wuridin ya Wadudun 1111. Da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 9. Kullum haka tsawon kwana 9 amma ba a fashi. A rana ta 10 za ka samo kaji manya guda uku sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin in dai ka yi shi a kan budurwarka to sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ba ka yi shi ba, amma duk wanda ya yi wannan sirrin a kan budurwarsa to sai dai maganar aure. Domin kuwa za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa irin mutanen Nijar, mutanen Libya, Burkina Faso, Chadi, Algeria, Togo, Mali, Central Africa, Algeria, Kamaru, Saudi Arabia, Sudan, Ghana, duka muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.